To sai akwai wanda shi ko cikin watannin ga tunda mun kasa mun ce kashi uku ne. Akwai masu mulki, akwai waɗanda ba su da mulki talakawa, akwai kuma ma kafirai waɗanda ba musulmai ba ne.
Na'am.
Shi kuma kafiri watan da bai da kyau gare shi shine mafalkin wata Ramadan ya kama. Idan ya mafalkin an ce mai wata Ramadan ya kama gashi yau wata Ramadan ya shiga, to sai shi ta kai ne musibu za su kama faɗa shi. Yau sai watannin da suke su kowane mutum daidai suke da shi, da mai mulki da wanda ba shi da mulki, da a ɗan kasuwa da mata masu aure da waɗanda ba su da aure, duka kyawu gare su gare shi.
Na'am.
To shine wata Rajab. Idan mutum ya mafalkin watan Rajab ya kama, to za a samu alhairai da yawa, 'yan kasuwa za su samu riba ga kasuwancin su, talakawa za su samu arziki.
Na'am.
Sa'annan kuma mata ma waɗanda ba su da aure za su samu su yi aure. Haka da shi da watan Shawwal duka yana nuna shigowar farin ciki ga jama'a ta musulmi da abubuwa na jin daɗi.
Na'am.
Sai watanni waɗanda su kuma mara lafiya, idan mutum ba shi da lafiya ya mafalkin wannan watan an ce mai yau watan Safar ya shiga, to shi kenan ya ta murna da yadda Allah zai warke wannan ciwon, Allah zai mai sauƙin shi.
Na'am.
Ko kuma Rabi'ul Akhira, shi ma idan mutum ya mafalkin shi mara lafiya, to wannan watan yana da kyawu gare shi, zai samu warkewa. Shi kuma wanda ya zamanto yana biɗaɗɗa bai samu ba, Allah zai ba shi samun haihuwa.
Na'am.
Kuma idan ya samu haihuwan nan, to Allah zai azurta shi da ɗayan abu uku: in ma dai ya samu ɗa wanda yake zarumi ne, ko kuma ya samu ɗa wanda yake mai ilimi ne sosai, ko kuma ya samu ɗa wanda yake babban malami ne.
Na'am.
Domin cikin watan nan an kahi Sayyidina Ali radiyallahu anhu. To har wa yau dai cikin usul ta'birur ru'ya ana da buƙatar a san aswatul hayawani, wato saututtuka na dabbobi. Idan misali mutum ya kwanta ya mafalkin ɗan bunsuru ya yi kuka, mi an matsayin shi?
Na'am.
Sannan sautin raƙumi, in an ji hargowar raƙumi, shi ko mi yake nufi? Shi kuma rago in yayi kuka duka mi yake nufi? To shi ma ana da buƙatar malami ya mayyaze, ya san cewa sautin kaza ma'ana te kaza, sautin kaza ma'ana te kaza. Misali sai mu ɗauki in mutum ya mafalkin gashi ya ji kukan ɗan bunsuru, ɗa wanda an haifa, ko kuma ya ji kukan raƙumi, ko ya ji kukan rago, duka waɗannan suna nuna cewa samun alheri ne da samun arziki ga wanda ya yi mafalkinsu.
Na'am. Na'am.
Shi kuma in mutum ya ji sautin doki cikin kwana cikin dare, to lalle wannan sauti yana nuna samun shiriya ne idan wannan mutum ya kasance yana bisa ga hanya ta ɓanna, kuma wannan shiryar ta hannun wani maɗaukakin mutum wanda yake babban malami ko kuma wanda yake da alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma idan mutum ya mafalkin kuka raƙumi, shanuwa, shi ko shi abba shi da kyau, domin musibar da ta afka banu Isra'ila saboda wannan ɗan maraƙin da sun ka kama bauta ma lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya tafi wajen ganawa da Ubangiji.
Na'am.
Sai kuma kamar irin kura, in an ka ji kukanta, in mutum ya mafarki ya ce ma ya ji sautin kura cikin kwana, to inda yana da wani abu wanda aka iya sata shi ta zuwa tattali ne, don yana nuna kawai za a yi ma mutum sata ne.
Na'am.
To haka dai ake da buƙata ga shi wanda yake malami mai fassarar mafalki ya mayyaze da aswat, wato saututtuka na dabbobi.
Na'am.
Sai kuma ya ƙara mayyazewa da saututtuka su kuma na tsuntsaye, su ma da ɗabi'unsu.
Na'am.
A san wurin da suka zama su tsuntsayen, a san sautinsu, sa'an nan kuma a san ɗabi'unsu.
Na'am.
Su ma waɗancan da muka yi magana dabbobin, kowane a san shi, a san inda yake, sa'an nan a san ɗabi'un shi, domin ɗabi'un shi da sanin inda yake su za su taimaka ga ka ba da fassara ta taho kawai gabanka aka yi abin.
Na'am. Na'am.
Shi yasa Ibn Taymiyya a Sheikhul Islam yake cewa, ya ce saboda malaman da sun ka shahara ga abin da ya shahi ta'birin ru'ya, wato fassarar mafalki, ga lokaci ne mutane suna cewa rubbama kana lahum ra'iyan min aljinni.
Na'am.
Wai suna cewa wai suna ganin kawai jinni ka faɗa masu malaman abin da ke faruwa.
Sai Shehul Islam ya ce a walaisa kazalik, ya ce su ka gani haka na amma ba haka nan ba ne.
Na'am.
Itiƙani ne na ƙa'idodi, wato usulu ta'biru ru'ya, su ne suka sa sai a ga kawan mutum abin gaban shi an kai.
Na'am.
Domin misali idan muka koma mu ɗauki gehen tsuntsayen, akwai tsuntsayen da suna shekaru da yawa, akwai tsuntsayen da duk jinsinsu sun yi kowane yawa, akwai tsuntsayen da duk jinsinsu su ɗaya a kaɗan. Misali, akwai wani sha'iri yana cewa bughasu tsairi a kasaru hafirahan wa ummu sakari miqilatin nazar. Yace bughasu tsairi, waɗanga tsuntsayen da ake kira buwa, a kasaru hafirahan sun yi kowaɗanne tsuntsaye yawan haihuwa. Wa ummu sakar, ya ce shi ko shaho o shaho miqilat ba su da yawa, nazar kuma dangin su yan kaɗan ne, ba su da yawa, suna tana yawan wabi, ma'ana sai ta yi kwai amma ƙarshen ta sai ta kasa ƙyanƙyashe shi, sai ya samu matsala.
Na'am. Malam, saboda yanayin lokaci bari mu je ga tambayoyin da muke ɗauke da su. Masu rare, kada dai ku sha'afa, shirin fasarar mafarki a musulunci ne ke ci gaba da zuwa muku daga nan gidan rediyon Garkuwa Mega Hastas inda biyar ɗigo biyar a bisa zangon FM da ke nan birnin jihar Sokoto. Muna kasancewa ne tare da Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobira da shine ke amsa mana dukkanin tambayoyin da muke ɗauke da su. Malam, saboda yanayin lokaci bari mu je ga tambayoyin da muke ɗauke da su kai tsaye domin amsa su. Malam, tambayar mu ta farko cewa take: Assalamu alaikum malam, suna na Hadiza daga Minna Local Government, jihar Neja. Ina da aure. Malam, menene fassarar mafarkin mutum yana karatun Qul huwallahu ahad? Nagode, ku tashi lafiya.
To shi ga mace idan ta yi mafalkin tana karatun Suratul Ikhlas, wato Qul huwallahu ahad, yana nuna cewa insha Allah za ta samu ɗa namiji, za ta haihi ɗa namiji.
Na'am.
Domin wannan surar ita tana tsarkake Ubangiji daga cewa yana da ɗa, wadda take mustahili ne ga Ubangiji ya samu ɗa, amma ja'izi ne ga haƙƙin ɗan adam shi haihu, don haka ita samun ɗa ne namiji insha Allah.
Na'am. To malam, bari mu je ga tambayar mu ta gaba wadda ke cewa: Assalam, suna na Halima daga Marna, ina da aure. Da Allah malam, na yi mafarkin ruwan sama kuma na yi mafarkin ana ta suyar nama. Malam, ka je tambayar Halima.
To malamin Halima, samun alheri ne zaki. Su ruwan sama abin da ba a so su ba mutum kashi sosai kuma ya rasa inda zai laɓiya, amma in dai an ɗan yayyaho su ne ka shiga cikin su samun kuɗi ne, haka shi ma suyan nama samun kuɗi ne insha Allah.
Na'am, to bari mu je ga tambayar mu ta gaba. Malam cewa take: Salam, suna na Afara daga Sokoto, shiyar Mabera, banda aure, ba ta sana'a, ita ɗaliba ce, ta yi mafarkin tana hira tana shiga rami sai kuma ta hira ta fito. Da Allah menene fasarar wannan mafarkin?
To malama Afara, fasarar mafalkinki shine kawai za a kulla miki wani sharri ne, amma dai Allah zai tsare ki, zai hishe ki, domin shi shiga rami makirci ne a cikin fasarar mafalki, shi kuma hita daga gare shi hita daga wani makirci ne na wani mutum.
Na'am. Tambayar mu ta gaba cewa take: Salam Garkuwa FM, Allah ya karawa malam lafiya. Dan Allah ina son a fassara min wannan mafarkin. In na kwanta bacci ina yawan mafarkin ina yawan tashi sama ko kuma na shiga wani gida mai wuyar fita ko kuma na rasa hanyar fita. Daga Halima, ɗaliba ce kuma bata da aure.
To wannan mafalki ya nuna mafalki ne uku aka yi daban-daban, don ba su haɗuwa da a yi mafalkin an fira kuma a yi mafalkin an shiga cikin wani wuri mai wuyar fita ko kuma an rufe ƙofa. Sai dai shi mafalkin fira, abin da malaman tabir ru'ya sun ka tafi akan shi shine mutum in ya fira da fikafikai samun ɗaukaka ne.
Na'am.
In ko ba da fikafikai hita ba, shi ko yawan guri ne, mutum yana da guri wanda ya samu rayuwa ta wanda yake so ya cimma.
Na'am. Tambayar mu ta gaba cewa take: Salam Garkuwa FM, barkanku da aiki, fatan alkhairi zuwa ga malam. Suna na Abdullahi S Abubakar Abban Fatima, yana sana'ar ɗinkin tela, sannan bashi da aure, kuma mazauni garin Sokoto. Yana yawan mafarkin an ɗaura mishi aure, haka kuma wasu ma suna yawan yi mishi mafarkin. Menene fassarar wannan mafarkin nashi?
Da wannan mafalki yana nuna cewa insha Allah ba daɗewa zai yi aure, domin wani lokaci mafalki za a nuna ma abin da zai faru kuma shi faru ɗin, kawo da mun ka gabatar da bayani abin da ya shafi Fir'auna lokacin da ya mafalki ana yi ta ja ne ana kaɗa shi gulbin Nil, kuma sai da abin ya cika da shi.
Na'am. Malam, tambayar mu ta gaba cewa take: sunana Abubakar Umar daga Tambuwal Local Government. Malam, ina yawan mafarkin an ce in zo ga Annabi Nuhu in ganshi, sai muka zo na ganshi dattijo da siffar shi kammalalla. Ina da aure da yara, ma'aikaci ne ni. Malam, menene fassarar tambayar wannan?
Abin da tawilin wannan mafalkin ya nuna wannan mutumin zai yi tsawon rai sosai.
Na'am.
Amma shi wannan mafalki yana da huska uku. In wanda ba mai mulki ba ne mafalki ne, zai yi tsawon rai sosai, sa'an nan kuma Allah zai ba shi zuri'a mai yawa. Shi ko mai mulki idan ya mafalki Annabi Nuhu alaihi salam, zai ya nuna zai mulki ya daɗe bisa mulkin, amma ho zai huskanci a ƙiyayya ta ‘yan uwa na cikin gida. Kuma Allah zai sa zuri'a ta su yi ta gadon mulkin, musamman in sarauta ce. Domin Allah maɗaukin sarki yana magana a cikin sura da Annabi Nuhu alaihi salam, Ubangiji yana cewa a waja'alna zurriyatahu humul baqin. Bayan an yi ruwan na an kashe duk wani zuri'a ta Annabi Adam, sai Nuhun kawai Allah ya bari da mutanen nan mutum 80, kuma su ma daga baya suka rasu, an kaba zuri'a Annabi Nuhu kwara hudun ɗai, su ne har sun ka kawo har zuwa gare mu yanzu. Don haka yana nuna zai yi mulki kuma zuri'a ta ma za su yi, sai dai zai huskanci ƙiyayya ta ‘yan uwa waɗanda suke na zumunta.
Na'am. Tambayar mu ta ƙarshe cewa take, salam, suna na Aisha Umar daga ƙaramar hukumar Kebbe, Sokoto. Malam, menene fassarar mafarkin uwar muminai Aisha? Sako daga Aisha Umar, ina da aure.
A to shi mafalkin Aisha, Allah shaida da ita, ga mace mahalki ne mai kyau sosai, domin za ta samu soyayya ga mijinta har zuwa rasuwarsu. Allah zai sa soyayya ta nare tsakaninsu.
Na'am.
Kuma Allah zai yi ma ita wannan ɗaukaka da ilimi da kuma abubuwa duka na alheri za ta samu insha Allah.
Na'am. To malam, bari mu rufe da wannan tambayar, daga bisani wani mako insha Allah za su ji mu ɗauki da sauran tambayoyin da suka turo muna. Idan aka fassara mafarki a bisa waɗannan ƙa'idoji na usulu ta'abirin ru'ya, kwana nawa ne ko kuma wata nawa ko shekara nawa yake ɗauka?
To akwai bayanai ga mallamai, amma dai ƙauli mahirin jaye, in dai an yi shi za a lura da daren. In harkon dare ne an ka yi shi harkon dare, sai a bashi shekara 20, ko ba dole ya kai haka nan ba.
Na'am.
In dare ya rage kuma sai a diba kwatancin abin da asulusin daren, sai a auna, sai a ba da suwa hadde a kai ga wani mafalki an shi bai wuce kwana 3, wani ma cikin yinin nan sai kaga ya faru insha Allah.
Na'am. To madalla, duka duka kuma a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri saboda ƙuracewar lokaci. A madadin bawan Allah da ya ɗauki nauyin kawo muku shiri ya zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa, sai malamin da muke kasancewa da shi, Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobira. Malam, muna godiya da ka samu shigo a cikin shirin. Sai kuma Nuhu Abubakar Dambuwa da ya ɗora muku sautin a cikin faifai. Ni Abubakar ɗan Sadiq marubuci da na jagoranci shirin a yau nake cewa ku tarbe mu wani mako domin jin mu ɗauke da ci gaban wannan shirin. Amma kafin nan, kada dai ku sha'afa, za ku iya turo muna saƙon karta kwana akan lambar waya 08038498642. Da fatar za a cika dukkanin ƙa'idodin da ake buƙata da kuma kyautata rubutu banda kira saƙon karta kwana. Assalamu alaikum masu saurari.